Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana naku Ibrahim Sinana. Allah ka ƙara mana san Annabi Muhammadu. Allah ka ƙara mana san ahalin gidan Annabi Muhammadu. Dan alfarmar Sayyidina Rasulullahi, Allah ka ban mu da Sayyidina Ali. Allah ka ƙara mana soyayya Fadimatu Zahra'u da ahalinta da zuri'arta. Jama'a, tambaya ce nake so a yi, kuma nake so a wayar da ni na wanda suka fi ni ilimi, nake so su gaya min aibuna a irin wannan kalamai da nake faɗa. Sometime idan na faɗa na ce Allah ka ƙara min makauniyar soyayya akan Annabi Muhammadu, in na ɗan duba kuma sashi na, sai in ji wasu suna banza, jahili, ɗan fim, mara ilimi, ka je ka nemi ilimi. Shine nake so a wayar da ni, a tambayar da ni, a nuna min shin magana tawa ce bata dace in faɗa ba na Allah ka ƙara min soyayya Annabi Muhammadu, ko kuma makauniyar soyayya ta Annabi Muhammadu, ko a'a magana ce kwata-kwata ba a gaya Annabi irin wannan. Ni dai jama'a, a tunanina, a ɗan ƙaramin hankali da Allah ya bani, ba zan ce ilimi ba, na ga duk kalaman da zan gaya wa fiyayyen halitta da duk soyayyar da zan nuna wa Annabi Muhammadu, Allah ya fi ni wanda ya halicce shi. Na tsaya na yi tunani, wai shin wacce kalma ce zan gaya wa fiyayyen halitta Annabi Muhammadu wanda ba a taɓa gaya min ba? In na ƙirƙiro a zuciyata, in na faɗa, sai in ga ai Allah da ya halicce shi, Allah subhanahu wata'ala, ya faɗi kalaman nan saboda miliyan sama da dubu akan Annabi. Jama'a, ni fa tasowa ne, ban san, ni ban taɓa ganin Annabi ba, ban taɓa ziyarar kabarin Annabi, Allah bai kai ni ba. Tasowa ne kawai ina ƙauna Annabi, tarihi kawai aka bani na Annabi Muhammadu. Tun ina yaro ake gaya mun falala da matsayi na fiyayyen halitta da haƙuri irin nasa. Allah ya tsaga zuciya na, ya aji Annabi a zuciyata. Wasu maganganun in na faɗa soyayya ce ta ma'aiki, amma ni a duk rashin ilimi na, na san Annabi ba abin bauta ba ne, ba abin da za a bauta ba ne. To amma fa sai na ga Allahn da ya halicce mu, ya ba mu ikon mu bauta mar, ai sallah biyar a rana kullum, sai na ga duk sallar da za a yi sai an ambaci Annabi a cikinta. Saboda wajen tada iƙama na ji ana faɗan Annabi a ciki, zaman tahiyya na ji ana faɗan Annabi a ciki. Kuma duk da hakan ba bauta mai ake ba, soyayya ce ta Ubangiji. Allah ya haɗa sunansa da sunan Allah da sunan Annabi Muhammadu. To wai yanzu duniya ya jama'a, dan na ce kai mun saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, na ce dan na ce Allah ka ƙara mun soyayyar Annabi Muhammadu, ake ganin aibuna? Shin ɗan fim ba zai so Annabi ba ne? Ko akwai wasu mutane da aka ware aka ce su ne masoya Annabi Muhammadu? Tambayar da nake so in yi kenan. Sannan na ga duk ikirarin da zan yi da duk wata fankama da zan yi da duk nuna soyayya ta ta Annabi Muhammadu, wanda ya yi kowa ya yi komai ya yi fiyayyen halittar Annabi Muhammadu ya fi kowa son Annabi Muhammadu. Don ba abin da bai ba Annabi Muhammadu ba, abu ɗaya ne kawai bai ba shi ba, shine bai yadda a bauta ma ba. To menene aibuna dan na ce kai mun saboda Annabi? Menene aibuna dan na ce in ci albarkacin Annabi Muhammadu? Menene aibuna dan na ce Annabi ka taimake ni? Menene aibuna dan na ce Allah ka ƙara mun makauniyar soyayya ta Annabi Muhammadu? Ba fa ganin sa na taɓa yi ba, ban ko haka zalika ban taɓa kai mai ziyara ba, kuma zuciyata kullum tana buƙatar ta je raudar ma'aiki. Ba ni da hali, ba ni da wadata. Kullum ƙiƙirari na in ga Annabi, in ga kabarinsa, ni buƙata ta ta biya. Amma dan na ce ai mun dan Annabi, ko a banna da Annabi, ko kuma Allah ka ƙara mun soyayya ta Annabi, ko kuma Allah ka ƙara mun dubun makauniyar soyayya ta Annabi Muhammadu, har wasu suke ganin cewa aibu na faɗa akan wannan maganar. To da Allah, wa'anda kuke ganin cewa mu kuskure muke idan muna faɗan wannan magana, ku gaya min kalma ɗaya tak zuwa biyu wanda za mu ringa gaya wa Annabi. Tunda irin wannan kalamai da suke fitowa daga bakinmu, kun ce kuskure ne. Kuma mu dai tunda muke ba mu taɓa bautawa Annabi Muhammadu ba, soyayya ce kawai. Amma mun san komai ka nema, ni dai a tunanina na san komai ka nema ka raɓe da fiyayyen halitta, ka raɓe da Sayyidina Rasulullahi.
In Allah ya yarda zai zama alheri a gare ka. Kuma na ga cikin sallah ta da iƙama sai an faɗi Annabi, zaman tahiyya sai an faɗi Annabi. Sai na ga ƙarshen soyayya kenan a wajen Ubangiji, tsakaninsa da Allah, tsakanin Annabi Muhammadu da Allah, wa isa ya shiga? Sai na ga duk soyayyar da kake wa Annabi baka kai Allah da ya halicce shi ba, tunda har ya yadda ya lamunci a ambaci sunansa, a ambaci sunan, a haɗa sunansa da sunansa. Sai ni wanda ban san komai ba kake ganin laifi na dan nace ai mun saboda Annabi. Sai ni wanda ban san komai ba sai na ce Allah ka banni da Annabi Muhammad, dan na ce Allah ka banni da Annabi Muhammadu. To menene aibuna? Tambaya kenan, menene aibuna? Shine tambayar ta kenan kawai. Idan ana ganin kalaman nan da nake faɗa, don Allah a gyara mun, ba ilimi ne da ni ba. Kuma na roƙi Allah, na ce Allah, ni na roƙi Allah, ba wanda ba ne roƙon min Allah. Na ce Allah, idan ka san zaka ban ilimin da zan yi jayayya in ga Annabi ba kowa ba ne a idona, Allah ka banni a yanda nake. Allah kar ka ƙara mun sadara ɗaya ta ba akan abin da ka bani yanzu. In dai har ilimi na zai yi tunanin Annabi Muhammadu a wani matsayi na mara muhimmanci, Allah ka banni a yanda nake. Wannan addu'a ta ce, ra'ayina ne na faɗa, kuma har gobe ina kan wannan ƙadamin. Duk abin da ba zan ga Annabi da daraja ba, Allah kar ka bani shi. Domin ni yanzu in ka ce mun taya na, wallahi ban san yadda aka yi na fara san Annabi ba, kuma haka zalika ban san ƙarshe na ba akan soyayya Annabi. Ban san ƙarshe na ba akan soyayya Annabi. Amma masu yi mun kuma suna cewa jahili in je in nemi ilimi. To wani irin ilimi kuke so in nema? Ilimin da zan ga Annabi ba a kowa ba, ko ilimin da zan ga Annabi kawai a matsayin ɗan aike, envelope, kamar yadda kuke faɗa? To tur da wannan ilimin. Na roƙi Allah ko zuri'a ta kar ya ba wannan ilimin. Har gobe ina ƙoƙari, ina roƙon Allah ya bani makauniyar soyayya akan fiyayyen halitta. Tambaya ta zan daɗa maimaita ta: menene aibin Ibrahim Sinana dan ya ce Allah ya ƙara mai ɗimbin soyayyar Annabi Muhammadu? Menene aibin Ibrahim Sinana dan yana fim ya ce a yi mai saboda Annabi Muhammadu? Menene aibin Ibrahim Sinana dan ya ce a bashi dan Sayyidina Rasulullahi? Menene aibin Ibrahim Sinana dan ya ce Annabi ka taimake ni? So nake kawai a bani aibuna, ba wai sai mutum ya ni ko a waya ma ka bani wannan amsa kuma ka gaya min aibuna ko a wannan. Ni dai na san in ka cire Allah, astaghfirullah, in ka cire Allah, babu wani mai daraja a duniya da ya kai Annabi. Babu wani mai daraja a duniya. Ni fa a rashin a ɗan ƙaramin ilimin da Allah ya bani, na uku su ne Ahlul Baiti. In kuma wannan magana ta ba daidai ba ne, dan Allah wanda suka fi ni ilimi su fito su gaya min dan in gane kuskure na, kuma a bani hujjoji dan in gane kuskure na, in daina zurfafawa a cikin irin wannan soyayya da nake yi. Allah ya samu dace. Allah, na roƙe ka, Allah, kafin in bar duniya, Allah ka kai ni raudar Annabi Muhammadu. Allah, na roƙe ka, kafin in bar duniya, Allah ka sa in naje rauda na dawo, Allah ka ɗauke ni. Amma Allah kar ka ɗauke ni ban je rauda Annabi Muhammadu ba. Allah, albarkacin Sayyidina Rasulullahi, Allah ka kai ni rauda Annabi Muhammadu. Allah ka sa in je in ga kabarin inda Annabi Muhammadu yake kwance. Bukata ta ta gama biya a duniya. Ni ba kuɗi ne da ni ba, kuma bana buƙatar in zama wani mai kuɗi. Ni har gobe burina in ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Bukata ta kenan. Allah ka sa mu dace, Allah ka ganar da mu, Allah ka ƙara mana soyayya ta Ahlul Baiti, Allah ka sa mun ƙaunar Sayyidina Ali daga a duniya har abada, da shi da Fatimatu Zahra'u. Na gode, mai magana naku Ibrahim Sinana. Allah ya ƙara mana soyayya, soyayya, soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sai mutum na Shi'a ko?